Ne alƙiblar koyon tarbiyya da koyon addini, amma a ce wai mata iyaye suna fitowa suna yawo a gari wai da sunan zanga-zanga.
Wallahi mu mata, no going back. Za mu fito sai iya inda ranmu ya ƙare. Za mu fito mu ɗauwa kanmu haddi da kanmu. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda.
Mu zanga-zangar lumana ta kama, ba su 'ya'yan mai girma Injiniya Abba ba, domin ko nawa aka mai da kuɗin school fees, in Allah yadda 'ya'yan mai girma Sanata Kwankwaso da 'ya'yan mai girma Injiniya Abba za su iya biya, za a iya biya musu, za su je su yi karatunsu.
Musulunci babu zanga-zanga, amma Yahuda sun fito da zanga-zanga, mata su fito bakin titi. Abun bakin ciki ma kuma wai inda yi zanga-zanga yanzu har da yara ake fitowa a cutar da yara ƙanana. Idan an yi karan bata da 'yan sanda ko da sojoji, yara masu ma jefa musu tear gas. Jihadi ma ba an hana yara su yi wanda ba su balaga ba, jihadi.
Wallahi tallahi, Gawuna, in ka karɓi mulkin Kano da haram, wallahi faɗa ce ta Allah, ba faɗa ta ba, ba ta Kwankwaso ba, ba ta Abba ba, ba ta tamu mata da muke tsaye a nan ba. Allah ne faɗa, duk wanda ya karɓi mulkin haram wallahi.
Ana ruɗar ku da cewa ai demokaradiyya ake, ai a demokaradiyya akwai zanga-zanga. To amma ku musulmai ne. Duk abin da musulmi zai, na farko kai ya manta shi waye, shi musulmi ne. In kowane shashasha ya yi shashanci, to kai ka sani kai addinin ka akwai natsuwa.
Wannan rukun Lawan Triumph ka ce su 'yan Kwankwasiya manyan gari suna la'antar su, to kai kuma ai ƙananan gari ne waɗanda aka biya 'ya'yansu kuɗin makaranta, aka gyara musu asibiti, aka biya musu kuɗin 'yan fansho, aka kai 'ya'yansu waje, ake gyara musu makarantu, hukumar Hisba ta hana fasadi, ta hana ɓarna. Su kuma waɗannan su suke la'antar ku, kuma kai a hankali da wannan la'anar da suke muku.
An fusata mu, mun fito neman yancin mu, ana bin mu, ana yankan mu, ana saran mu, ana faɗa mana tear gas.
Na ga wani mutum yana magana, ina ji da sunan malinta, yana cewar idan talakawa za su fito su yi zanga-zanga, kar su yadda su fito su yi zanga-zanga sai Kwankwaso ya fito ko Abba Gida Gida ya fito, sannan sun sawa 'ya'yansu a gaba, sannan su zo a yi zanga-zanga da su.
Idan kun amshi mulkin Abba a duniya, to ku sani akwai lokacin da za mu je, lokacin da mulki na Allah ne shi shi kadai, ba wani mai mulki sai nasa.
Shi wancan mutumi da yake buga misali da cewar idan zanga-zangar gaskiya ce da sunan malinta, wai 'ya'yan Kwankwaso su fito. To da yana lissafi da ƙwaƙwalwa ko kuma da calculator mai ba da cikakkiyar amsa, da bai yi wannan maganar ba. Domin abin da yake faruwa, idan an kori gwamnatin mai girma Injiniya Abba, aka rufe asibitoci kamar irin su asibitin Hasiya Bayero, ba na jin a 'ya'yan mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko Abba Gida Gida akwai ɗaya daga cikinsu da aka taɓa kaiwa asibitin Hasiya Bayero. Idan aka zo aka rufe mana makarantunmu wanda 'ya'yan talakawa suke zuwa suna yin karatu a ciki, ba wani ɗan mai girma gwamna Injiniya Abba ko ɗan gidan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan abin ta shafa. Idan harkar daba da sace-sace suka dawo, a sa wuka a soka maka, a anshe wayarka, a kashe ka, tunda ake ba da report an sokawa na wuka an ƙwace wayarsa, ba na jin akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan irin wannan manya-manyan da irin wannan ibtila'i ya shafa. To ashe zanga-zanga mu 'ya'yan talakawa da idan yau mai girma Injiniya Abba aka ƙwace kujerarsa ya tafi, mu ne za a rufe asibitoci mu ɗanɗana kuɗar mu, mu ne za a rufe makarantu mu ɗanɗana kuɗar mu, mu ne za a rasa samar da tsaro mu ɗanɗana kuɗar mu.
A cikin matan da suke fitowa zanga-zanga kake tambaya akwai 'yar gwamna, akwai matar gwamna, ko akwai 'yar gwamna? Ai ba za ka san matar gwamna ba, kuma ba za ka san matar 'yar gwamna ba. Me yasa? Akwai wani babban jami'in tsaro da yake a Najeriya, kai ka faɗa da bakinka cewar yana fita yana barin ka da matarsa, har sai da ka kwaikwayi muryar matarsa. Matarsa ka ce ya ce ma malam na tafi na bakku da hajiya. Bidiyon yana nan, gashi nan duk duniya ana ta sawa. Sannan in kai magana cewar ai mata suna fitowa suna zanga-zanga, lokacin da aka je yau shekaran jiya jiyan nan, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya wa 'yan fansho mutum 5,500, har da matan aure da waɗanda suka mutu. Me yasa baka zo ka yi magana ba, baka ce alasan barka ba, ko duk ba al'ummar Kano aka yi ba? Ai waɗannan dalilan shi yasa ka ga macen aure take fitowa take cewa a yi wa Kano adalci.